Mutanenmu suna da basira, suna da kaifin basira, kuma duk wani fanni da ka shina a duniya mutanenmu sun kai gurin. Akwai wani da ya bugo min daga Australia, ya ce yana cikin professors guda takwas waɗanda suka fi sanin harkar lissafi a duniya, kuma ɗan arewacin Najeriya ne. Akwai wani da na gani, shi kuma yana cikin ƙungiyar injiniyoyi ta duniya, shine ma sakataren, mun haɗu da shi a airport a wata ƙasa, ya ce shine sakataren ƙungiyar injiniyoyi na duniya, kuma ɗan Najeriya ne, kuma ɗan arewacin Najeriya ne. Kaga akwai ƙwaƙwalwa kenan. Sannan kuma na gamu da wani yaro wanda ya wakilce mu a gasar Alƙur'ani ta duniya, ya je ya zo na ɗaya. Sannan kuma an yi gasar Turanci a England, wata yarinya 'yan ƙauyen Yobe, Yoban da ake ganin nan ne ma guraren da yaƙi ya hana su zuwa makaranta, amma sai ga 'yan Yobe ta ci gasar Turanci a Ingila, ta kada Turawa. Kaga ashe kenan ba rashin ƙwaƙwalwa ba ne. Tunda ba rashin ƙwaƙwalwa ba ne, to sai mu kalli waɗannan abubuwan da ka kawo guda huɗu. Na farko shine akwai aikin da gwamnati za ta yi, akwai aikin da iyaye za su yi. Aikin gwamnati ka iya cewa samar da makarantu, samar da kayan aiki da ingancin gurin karatu da kuma tsaro a gurin karatun. Domin yanzu ranar da aka kwashe 'yan mata a jihar Kebbi, mun yadda mun kai yaran namu makaranta ɗin, kuma sun yadda za su yi karatun, amma wasu 'yan ta'adda sun je sun kwashe 'ya'yan mutane, 'yan mata. Wallahi dai a ranar kasa bacci ne, domin na kaddara 'yata tana zuwa makaranta, in 'yata aka ɗauka, na dawo gida na ga wani ƙato ya ɗauke ta ya tafi da ita, ya zan ji? Haka nan ya faru a jihohi da dama, Katsina, ina ne, duk an je makarantu tun daga matakin firamare har Islamiyya ma kai an je an kwashe yara a ciki. To wannan firgicin da tsoron da gwamnati ta kasa samar da amintaccen guri da hankalin yara zai kwanta su je makaranta yana cikin babban matsalar da za mu iya lissafa ta abin da gwamnati ta kasa dangane ga abin da ya shafi ilimi, domin ba za ka kai mutum ba zai je makaranta ba a cikin rashin tsaro. Sannan na biyu, rashin samar da wurin karatu masu inganci. Idan ka ga hotuna ko ka leƙa ka ga yadda makarantun firamare suke, wallahi sai ka yi kuka. Na farko, makarantun sun lalace, babu kayan aiki, kai katangan ma akwai ma tsoron wasu katangun da wani rufin in yara suna zaune zai iya danne su su mutu.